Yau an samu tubus tubus kenan ko? To shi kenan yanzu a bari mu koma wancan magana kenan cewa menene ita wannan sura ɗin take gaya mana kenan ko? A jiya akwai abin da aka kawo na abin da ya shafi cewa walaƙad arsalna Musa bi ayatina, dangane da abin da ya shafi ana ga annabi yanda tsarin yake tun kafin zuwansa, tun daga Adam har zuwa shi kansa, aka ce tambayi annabawan da aka aiko kafin sa. To da aka yi wannan bayanin aka ce aka kawo hujja ƙarar cewa haƙiƙa mun turo Musa da ayanmu, ka gani ko, ila fir'auna. Aya ita ce abin da ba a taɓa gani ba. Ka san kamar nan aya, ai Qur'ani ana cewa aya ko? To aya ce shi kansa, tunda wata magana ce wadda aka ce musu wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi. An lura aya ce. Sannan da Abu da manzo Allah ya Isra'i ya dawo, Abu Jahil yake ce masa kai ɗana, aka ce jiya ka je Baitul Maqdis da daddare. Ce kuma da shi ya ga an yi sallah asuba gari na waye annabi yana gida, amma kuma an ce yau annabi ya je Baitul Maqdis. Ya ce eh, kamar yanzu a ce mutum ya waye gari ya ce Lagos ya je, amma yanzu tunda da jirgi kaga ba za a yi mamaki ba. To wancan lokacin fa ba jirgi, ya ce ƙwarai ko na je Baitul Maqdis. Ca to kuma aka ce daga can ka ce ka je har sama, har saman bakwai. Ya ce eh haka ne. To sai ya aje batun Baitul Maqdis din, zai masa izgili da batun zuwa sama. Ya ce to dan daga kafa ka ɗaya sama mu gani. Sai ya daga, sai ce ƙara daga ɗaya ba sai ka sauke ɗaya ba, yana ɗaya fa ka ce daga kafa ka sama, sai a ce to daga ɗaya ba sai ka sauke wannan ba, ba abin da ka daga. Sai ya ga annabi ya daga, sai ce ko ɗan yi gaba. Ya ce eh. Ya ga manzon Allah yana cap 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 yana yin sama hakan ba komai din. Da ya daga ɗin ya ce ƙara daga ɗaya, sai ya daga ta ta yi gaba da ɗaya. Ka sa ka'idar tafiya ka take, in ka daga wannan ka jefa, to in ka dago ɗaya ai gaba da ita zaka kai ko. To da ya daga wannan ya ce ƙara daga ɗaya, sai manzo Allah ya daga ta yi sama da wannan ɗin, ko ba akan komai yake ba. Sai ce ko in yi gaba, ya ce ɗan yi mu gani. Sai manzo Allah ya irin kamar zaka hau bene da gaggawa nan, hawan benen matashi cap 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 yana zai ce a tsaya ma haka. Ya girgiza kai ce lalle ɗana tsafin ka yayi nisa. Wa sai ya go kan rawa lalle ɗana tsafin ka yayi nisa shi kenan. Kaga batun an je Kudus ma da dare wannan ma dai an gama, tunda dai ga sama ya ruga sai da aka ce ya dawo yana neman bacewa. To shine ya ce lalle ɗana tsafin ka yayi. To kaga aya kenan. Da kuma wasu abubuwa farcen da suka dinga ta faruwa wanda bai yiwuwa sai a ce da annabi yayi sai yayi. In mun zo wajen garin nan zaka ji yanda musulmi ma wannan kaga Abu Jahil ne ko? To bari mun yi wajen garin zaka ji yanda musulmi ma suka dinga kalubalantar manzo Allah cewa me yasa zai ce Ali ne kaza. Za mu ga wajejen. To ka gani, to shine yake cewa to ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min uktiha. Manzo Allah ya ce haka muka dinga yi su, ba mu taɓa nuna musu wata aya ba face ta fita ba. In an yi wannan to sai mun musu wadda ta fita baya, amma sai su yi mana butulcin da ya fi na baya su ma. To haka mutanen Annabi Musa suka kasance suka dinga ta yi. Ya ce ma nurihim min ayatin kal asa wa tufan. Kaman kaga ayarsu ta farko ita ce aka ba su batun sanda na Annabi Musa a wajen yan da aka tara a shari'a kwamati ake ce kome shari'a mai ake ce ta fir'auna din wacan ba wannan ta da aka ajiye Sheikh Abdul Jabbar ba. To ita ma irin ta ce dai suka kira mutanen su aka zo za a yi kula da Annabi Musa da manyan malaman su, ya kure su da sanda da aka ce sakata, ya sake ta ta zama cijiya. Bayan sun gama nasa Annabi Musa ke ce kake to wannan al'amari da na Allah ne, amma mutanen nan shi umai ne. Allah ta'ala ya ce kakka ji komai, jefa sandar ka gani. Ya saki sandar sai ta zama garjejiyar macijiya ta ba irin ta, sai ta bi ta tsintsince nasu macizan da suka yi ta cinye. To da Fir'auna ya ga ta fara hararar fadawa, su ma za ta fara hadiya, shi ma sai ta Abuja ce ai ya isa haka ma, ai mun gani komai yayi, ai ko jama'a aka ce eh, saboda ya san in tana ɗaukar fadawa shi ma za ta cinye. Sai ya ce ai ya isa ma gaba ma sai an yi gaba ba. To ka gani, to wannan ta ɗaya aka zo aka yi musu ruwan dufana, shi ma horo suka ƙi. Arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalatin. Mun turo musu tufana, muka turo musu abin da ya shafi fari, muka turo musu kwarkwatu, muka turo musu kwaɗo, kwaɗa ake ja ko in ji zakwata kwaɗi, ka gani ko, waddama da kuma jini, ayatun mufassala.
Ayoyi aji aji, a bayyawa aji aji, aji na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar. Ko firamare kai aji da ai ko dubana ko aka ce jarada, kummala da fadi'a, dama, ga can da aka yi masa asa, ba aji shida ba kenan. To shi ma Allah ya ce ayatun mufassala. Ko dan firamare ya kamata a ce in mutum ya aji shida a firamare aka ce ya zo an zana jarabawa ko ta aji ɗaya ya kasa ci, ai kaga za a ajiye shi ma na kadar ba. To shi ma haka ko a kore shi daga makarantar. To haka nan Allah ta'ala ya ce ayoyi ɗaya bayan ɗaya muka dinga turo musu. So yake ce lokacin da muka turo musu kuma da rijis ita ce wannan ɗin da ake magana a kai cewa yanzu za su yarjejeniya da Annabi Musa. Azaba ce ta sauka a ƙasar, musibu ne ita. In aka ce kamar yanzu rayuwar Najeriya azaba ce ake a ciki. Yanzu ana iya kai mutum asibiti yana kugin ciwon ciki, a je auna ga ai lafiya salau, shi kuma ya san bai da lafiya. To masifa azaba kenan kala kala, wancan kala tasa da wancan kala tasa daban. Ba azaba da ta wuce irin kana zaune, mai gida yana zaune a gidansa, a zo a ɗauki matarsa ko a wa ƴarsa fyaɗe a gabansa, ko a ce wa ƴarsa fyaɗe, ko a sa ɗa ya yi wa mahaifiyarsa fyaɗe, kuma dole ya yi, ko kuma a yi fyaɗe da mahaifiyarsa ko ƴarsa ko matarsa a gabansa, a ce ya buɗe ido ya kallata, ko a harbar da bindiga. Dole ya kallata da idon yana gani ana ma ƴarsa fyaɗe ko babarsa ko matarsa. Akwai azaba da ta wuce wannan? To yanzu shi muke ciki a Najeriya. To kuma kaddara kamar lokacin Annabi Musa, wancan lokacin aka yi abubuwa kala kala. To yanzu sai aka zo wannan ake ta lalamai ina mafita take. Sai al'umma ka kaf ta yadda cewa eh, mafitar tana hannun Musa na wannan zamanin. To yanzu ya za a yi? To shine za mu ji yadda suka yi da Annabi Musa, halin da muke ciki a Najeriya ce shine zayan ko. To ita ce azabar da Allah ta'ala ya turo. To shine yake cewa kal asa wa tufana, kaman sanda da tufana, wal jarada. Kaga ma gashi gaba mu ashe da fari. Kaga wannan duk na yi misali yanda suka zo suka mamaye su fari da sauransu. Illa hiya akbaru min ukuta, face ta zamo ita ce babba da ƴar uwarta. Inda dai ka san aji, in mutum yana aji ɗaya, darasin da zai gani a aji na biyu ya bana aji na ɗaya, haka haka haya je aji shida. To su ma haka aka yi musu aji shidan nan. Fidda lalata wajen shiryawa da gwada hanya ga kuma tabbatar da cewa e ala sidiki Musa, bisa cewa Annabi Musa gaske ne, gaskiya ne. Wa akadnahum bil azabi, sai Allah ya ce sai muka kama su da azaba kaljarat, wadda ta kama da wannan kwarkwatu ai fari, wal qummal da ita kwarkwato, wadda da kwadda, bari in ce kwadda saboda kwata ko, la'allahum yarji'una. Duk musu wannan azaban ne aji aji dan su yi kwana inda suka sa gaba ba mafita. Duk abin da suka yi ai wajen Musa suke zuwa su ce roki Allah Ubangijinka ya yi mana. Kaga sun yadda kenan su ba su da wani wanda za su tuntuɓa ya musu abin sai Musa, kuma su ba su iya cewa yayi bai yi, dole wajen Musa za a zo, shine zai gaya masa maganar Musa yake ji. An lura? To sai su zo su ce Musa ya roki Allah, sai ya roki Allah a yayi, sai su ƙara buddikiya. Tun yana wasiƙa ce yayi alƙawarin mu ce mu dalla ka dame mu, ai mu ma addu'ar da mun daɗe muna yi, lokaci ne gaza haƙuri muka yi, mun san daman ta kusa karbuwa. Ok, haka kuka ce, eh to shikenan. Sai wani abin ya ƙara zuwa, ya je su buga su buga su tura arabomin Ka'aba, su tura ina lamari, sai ga yana da dagula ce waya za a ne ce alƙaman nan da ya kunje Zakzaky ya koyi karanta muku tawassul tawassul din wanda ake ce ya wani inna Allah ya ce ba alana. To mu ba mu iya wajihan din ba, ce maka faɗa ba ta yi. An muna da irin su da suka ce su ma an shi'an ne, sun mana hawan nan abin da suke cewa junction ko junction ko junction, ba su iya faɗa ba, su ne suke cewa junction, haka suke cewa wai junction ka ce junction, saboda eh an suna junction yanzu ko. To sai su ce za a karanta mana junction mu ma, ko kuma a ga alkama. An lura da yake yin wa ake wa alkama, sai su ce a kawo mana alkaman nan. To shine to amma dole sai masu abin an zo wajensu sun yi da kansa sannan zai yi. Kamar waya ce, in ka sayo waya ba layi a ciki zai yi haka. Imani da Allah yake shi kadai. In ka saka layi ka ce Muhammadu Rasulullah kenan, baka sa recharge card ba zai yi Muhammadu Rasulullah kenan. Recharge din card ɗinka shine Ali Waliyullah wa Ali Muhammad. To za wayar ka za ta shiga yanzu. To su sun tsaya iya kan wayan ne suka riƙe.
Ba layi ba.
Ba layi ko baka lura ba, amma ba wanda ya ce musu hu ba masu waya ba ne.
Yawwa, musulmi suke tunda sun yarda da Allah, amma fa ba su kammala ba har yanzu. To wannan shine abin da yake faruwa. Ya ce wa akadnahum bil azabi kal jaradi wad dafadi ala allahum yarji'una, dan su yo kwana wal qummal an kufrihim, daga butulcin da suke yi. Tunda dai Annabi Musa sau nawa yana musu addu'a suna samun sauƙi, sai suka butulce masa ko, to dan su yi kwana. Wa qalu, sai suka ce ai fir'aunu ɗin nan wa mala'ihi, da fir'auna da su kabinin ɗinsa, kila sun yi zaman majalisa ne, sai ga to abin ya kamata kuma fa a dawo. Sai suka zo ka ce ya ayyuha sahiru, sai ka zo suka ce da Annabi Musa, ala gafarta mala, ita wannan sahir din boka ake nufi, matsafi. To amma su a lokacin su babban suna ne, kamar yanzu ne a ce professor ko a ce Dakta. Ya suka ce ala gafarta mala, a taimaka mana tunda kai mana addu'a bima ahida indaka, saboda alƙawarin da kake da shi tsakaninka da Allah ɗin nan da ya ce ma in sirna fi sadadal imani, in mun yadda mun yi kwana mun gangaro za mu yi imani, mu zo wajenka ka tambaye shi ya yafe mana. To da Allah yanzu mun yi kwana, a gaya masa Allah gafarta mana. An lura ba wannan ba sunan izgiri ba ne. Ya ayyuha sahiru duk lana rabbaka, ya Allah gafarta mana, roƙa mana Ubangijinka. Kamar yanzu aje ya sa masa ya ce a garmin kuma lau kasafa ga ta nan ga da take ce a aje dai a ci gaba da yi. Ko kwanaki ba su shawara ba, ya ce da yake ta tsufa, injin ya tsufa, bodin ya tsufa, to shi yasa ake samun tsofaffi ake saka su ci gaba da ja ko ta zama kisan gwani. To an ɗora gwani na gwanaye mai tuwo ba gari ya yi taƙi ko, to yanzu za a samu wani mai rawar jiki. Ya ce to kuna da sauran tsofaffin ai ku yi ta gwadawa. To sai an gama gwada tsofaffin gaba ɗaya, sai mu muna nan muna jiran ku har yanzu, tunda dai ba ku shirya ba fita ba, ko ba ka lura ba. To wannan kenan abin da yake faruwa. To sai yake cewa suka ce Allah gafarta mana, roƙa mana Ubangijinka. A gani ko, udu lana rabbaka bima ahida indaka an yakashifa annal azaba, saboda alƙawarin da yake tsakanin kai da shi, in ka roƙa zai amsa. Roƙa shi ya yafe mana, ya yaye mana addu'a. Ud'uhu bi kashfil azabi, roƙa shi, buƙatar mu ita ce a yaye mana wannan Buhari da muke fama da ita. Ko wancan lokacin ya ce musawiya, ai fir'auniya, ko wannan fir'auniya da muke fama da ita. Fa in kashafahu fa innana la muhtadun. Wallahi daga wannan an yi na ƙarshe, in dai aka yaye wannan bala'in to la za mu dawo daidai. La muhtaduna bilalani za mu shirya. Kaga ashe ba su shirya din ba kenan ko, za mu shirya in dai muka ga an yaye ta. Kaga ne ko ya ce na kabul kaulika, yanzu daga wannan za mu yarda da zancen ka kuma bayan da aka iya ta Abu Sufyan ko jiya da aka ce ɗin nan, yanzu kai har yanzu baka yarda Allah ɗaya ba ne, baka yarda wannan goma kan ba su da amfani ba. Ce a to gashi inda suna da amfani Muhammad ya zo yi mun abin da ya mu ko baka lura ba. To kaga irin wannan su ma ga to falamma kashafna anhumul azaba idahum yankuthuna, da muka yaye wannan azaba, ya ce lokacin da muka yaye masa azaba in ba ku sani ba, idahum yankuthuna, take nan suka warware alƙawari. Yukhalifuna ahdahum fala yu'minuna, suka ƙi imani, suka saba alƙawarinsu. Wa nada fir'aunu, kai fir'aunu ma sai yasa aka yi shela, aka yi sanarwa, aka yi announcement a ƙasa. To me ya ce fi qaumi amma qala ya qaumi, ya ce musu ya ku mutane, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anhar. Da yake lokacin suna takama, kamar misali anharu, kamar yanzu a ce matatan man fetur a ɓangaren Sireka, ɓangaren kaza kaza, da maginan ma'adanai da waye, su ne anahar ɗin a wancan lokacin, tunda ana ji da noma ko yanzu ko yanzu aka ce yanzu kamar jihar Kano bana da aka ce mutanen Kura ba za a yi noma ba, ko an ce an rarraba manya-manyan masu gonakin ko 10,000 10,000. A ji wulaƙanci da Allah, wa 10,000 10,000, mutumin da ya kai miliyoyi ya yi noma, wa an raba musu. Eh, wai taimako ne daga gwamnatin ko tarayyar da Allah ce ko kuma gwamnatin ja in ja da Allah ce da jiha, Allahu a'lam, ba mu sani ba. To dai haka aka ce. To irin wannan ne shi ma Fir'auna yake musu, tunda sun san cewa eh to haka ne fa, shi fa Musa kaga bai da kuɗi, kuma yanzu in muka ce mun dawo wajen Musa, in dai oga bai bi shi ba, kaga zai rufe gidan nefa, wuta za ta dinga wahala, za mu rasa ruwan sha, man fetur zai tsada, za a za a za a za a za a za ta to sai musu barazana da wannan, ya ce ya qaumi alaysa li mulku Misra, ashe mulkin Misra ba a hannuna ba, ni ne nake mallake, ni ne mai Misra. Kamar yanzu ya ce ba shi ne mai Misra ba, da abin da nace haka za a yi.
Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, wannan ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin iko na. An lura? To yake cewa kamar wancan da na lissafo ma'adanan ƙasa gaba ɗaya, ka gani ko? Ta ya ce ta hasa kusuri ƙarƙashin fadata. An kawo cewa wannan na gefe malaman gidan annabi suna fassara da cewa wannan irin abin da muka kawo ne ma'adanan ƙasa. Sai kuma malamai haka wasu kan kawo cewa inda aka gina masa fada ƙasa ƙoramu ne aka yi su, amma ai anharu aka ce ko ƙoramu kala kala. In aka ce al'anharu ai aljanna ce ko aka ce tajri min tahti al'anharu, kali ƙoramu na komai da na nono da na zuma da na waye, duk irinsu ne a ƙarƙashin fadar Fir'auna. To in ma haka din ne da su din yayi barazana, ma'ana shi mai kuɗi ne yana da hali da komai da komai ko. Annabi Musa kuma yana yawo ila daga shi sai buzu shimfiɗa ya zauna ya sallah ya roƙi Allah ko haka da yake so ya gwada musu Annabi Musa bai da komai. Kamar maganar na baya cewa manyan ƙasa ya kamata a bai annabta, ce afala tubsirun, sai yake cewa ko ba kwa gani, ba ku tsaya ku yi tunani ba, haka kawai rudududu lokaci guda ku ce zai janye ku. Musa zai janye ku. Ya ce afala tubsiruna ma ana fihi min al-izz wal mulki, ba za ku tsaya ku kalli izzar da nake cikin ta ba da mulki ne. Ya ce shi abba babba a ƙasa, ka gani ko? Am tubsiruna, ko kuma ku tsaya ku duba ku ga fata alamuna, kusan cewa ana khairun min hadha alladhi huwa mahin, na fi wannan wulakantaccen. Jifa bala'in da ya faru ba. Yanzu misali lokacin da sai yake a kurkuku, a kai shi kotu a ɗaga, ba wulakanci suke ma ba? A wajen wa yake a wulakance? Wajensu ne, su ne suke makallan wulakante. To dan ka ɗauki mutum a wulakance sai ka ɗauka a wajen Allah ma haka yake? To shi a Fir'auna haka ya ɗauki Annabi Musa, saboda shi a wajen Musa ba a bakin komai yake ba. Sai ya ce wai am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun, ba za ku tsaya ku duba ba ko ni nafi alheri a wajen ku sama da wannan wulakantaccen, wala ya kadu yubinu, wanda ko magana ma bai iya yi. An ce yana in ina Annabi Musa wani kaulin kuma magana sa irin ta sayin nasarar laiki bai da ar. An lura? Shi yasa in ya tashi magana sai ya tura alinsa Annabi Haruna. Wannan kuma wani abu ne Allah ta'ala ya gwada a ciki. An lura? Yawwa, kuma sannan wannan kenan. To ni yawan kuma shi bai magana sai dai ce je Haruna ya je yi, sai suka ɗauka ko bai iya ba ne. An lura? Wani ƙaunin yaransu daban da na shi Annabi Musa. Kaga Fir'auna aiki abin nan ne, menene ake ce musu? Annabi Musa shine ya zo a Isra'ila ko? Fir'auna su ne Kibdawa ko? Yawwa, to yaran su daban. Kamar yanzu a ce mutum bai iya Ingilishi ba. An lura? Fala ya kadu yubinin, duk irin wannan ne. Ka san ai akwai wani daga cikin shugabannin America ne, ko Reagan ne? Akwai mai suna Reagan ko? Ko akwai Carter kuma ko? To ban san dai kowanne ne ba, da Carter ko da Reagan. Shi ne ya ce da Imam Khomeini wai abin da ko turanci bai iya ba. An lura? Sai Imam Khomeini ya ce to ni na gode ya Allah da ban iya harshen da duk duniya shine jagoran saban Allah ba. Na gode ubangijin da bai sanar da ni harshen da a duniya shine ake saba Allah da shi ba, a ƙarshen jagorancinsa ake saba Allah. An lura? Amma na san harshen da a ƙarshen jagorancinsa ake bauta Allah a samu Allah. Wancan in ka sani kabi mar to zai raba ka da Allah ne har abada kuma daɗa. An lura? To shine ya ce ya gode haka. To irin wannan kwatancen shi ma duk irin ne ya kan Annabi Musa, ba batun su in ina ko batun yana magana bai da ar, a wannan taku ne na jagora. An lura? Iya taku ne. Sai ya ce Annabi Haruna ya musu magana. An lura? To shine wasu abubuwa da daman gaske ya ce Haruna ce kaza, Haruna zo kai mana bayanin halin da ake ciki a ƙasa, zo kai mana batu a wannan kashe-kashen da ake. An lura? To shine abin da yake. To fadala muna am ana khairu min hadha alladhi huwa mahinun, wai Musa bi za'amihi a tunanin Fir'auna Annabi Musa wai wulakantacce ne. La ilaha illallah. Yace anna kathratul mal wal mulki dalalatun alal afdaliyya. Shi a wajen Fir'auna yawan dukiya da kuma riƙon mulki a hannu dalili ne akan fifici shi a wajen Fir'auna. Allazi huwa mahinin, wai yana nufin Annabi Musa shi a wulakance yake, haƙirin. Ce wal iyaz billah. Shi ma kaga mai tafsiri ce wal iyaz, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim daga wannan magana ta Fir'auna da duk magana mai magana. Ka gani ko? Daidai da yanzu kamar misali halin da ake ciki gwamnatin jihar Kano ko? Ai kaga zaka je suna kamar malam sarkin gida, zaka suna yawan cewa Yanzu gashi nan me surutun ya ja mar ya karke a gidan kurkuku. Wai malami ne yake faɗin wannan magana. Ya manta duk annabawan duniya nan da Allah ya sun shiga kurkuku. Sun shiga kurkuku na hali na zamani irin na zamanin su, kamar manzon Allah ai kila wani ya ce annabi bai shiga kurkuku ba. Shi ba Abi Talib kurkuku ce. Sai da suka shekara 3 da suka ce kwana 1000 a wannan kurkukun na shi ba Abi Talib da yake ita har unguwan mata ya laifi. Aka kewaye ta, aka killace, aka yi sa musu ya yake da suna ba ma bakin fenti ba, wannan abin da America take sa Iran takunkumi yawa tun wannan lokacin, ka gani ko? To kurkuku ne anan sai da aka daidaita ta shahada, anan sai da Abi Talib ya shahada. Mummunan takunkumin tattali suka samu sai da komai nasu ya ƙare kawai mai kakat. To sannan fa da suka ji manya-manyan mataimakan manzon Allah sun yi shahada, sai suka ce a sake shi ma yanzu ba abin da zai iya. An lura lokacin kuma Ali yana tasowa, sai suka ɗauka ai garkuwar duk babu yanzu, za mu yi mai yadda muka ga dama. To shi kuma Allah ta'ala shi ma sai ya musu yanda ya ga dama. Daidai lokacin da sai gani ba na mantawa wata rana tun ana abin gannan a Fodiya Islamic Center, akwai wani topic ne da aka yi ni ko wannan din wani taron da aka yi, Malam Yakubu ne nan ma ya yi jawabi. A lokacin jahiliya tana takama da rarraba kan yan uwa da sauransu ko yake cewa wannan halin da muke ciki da kuke ganin mu a haka, sai kun taɓa mu za ku gane. Ya ce ƙarfinmu yana cikin rauninmu. An lura mu ƙarfinmu yana cikin rauninmu. An lura in kuka rena muka zo ku taɓa, to nan ne kuma ƙarfin zai fito. Lokacin da muke da rauni, to a wannan lokacin ne kuma Allah yake amfani da shi sai ya jeho mana ƙarfi a cikinsa. An lura izzan mu na cikin zillar mu, haka haka haka. To wannan irin abun ne ya faru. To mai fassara ya ce wal iyad billah wala yakadu yubinu ne ko wai Annabi Musa wala yakadu yubinu, bai iya yin bayani sai dai ya sa wani. Ka gani ko bai jin yaran su ko duk dai misalin da na kawo shi za a ɗauka. Yace la yaqdiru ala takallum, bai iya magana. Fa inna Musa lam yakun fasihul lisan. Ka gani mai tafsiri ke cewa domin shi Annabi Musa ba irin mai fasahal harshe ba ne ba, irin in yana magana bai da zalaka. Amma na wannan shi ma tunanin mai tafsiri kenan. Amma abin da ake taɗi a nan irin wannan abubuwan ne, ko baka lura ba. Lam yakun fasihul lisan ba haka ba ne ba. Yana yin magana ne daidai da su, yana yin al'amuran ne daidai da su. Abin da ya baiwa Annabi Haruna ya kwambatin shi tasa magana ba duk kai bace. An lura in ya bai Annabi Haruna ya yi masa kwambatin sai ya gaya masa je ka ce musu kaza, ka ce musu kaza, ka ce musu kaza. Ce to wai kai ina ubangidan naka ne? Shi bai iya cewa komai, ko matsoroci ne. Har da Allah da ya tura sa a ce yi Allah a ce Haruna ya je ko ka gani ko ya fi ni fasahar harshe. An lura to da ire-iren waɗannan abubuwan in ana kawowa wasu, in aka ce da Imam Ali shine Haruna Musa, sai suke so su dan fara wancan abu. In ban manta ba, ba sun ce da Annabi Muhammadu bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, in ya ga wannan ba zai iya karanta ba. Ba sun ce lokacin da ya ce Imam Ali ya rubuta bismillah ya yi ya yake da suna wasiƙa, da kafirai suka ce ba za a sa sunan Annabi Muhammadu a jiki ba, aka ce a goge. Wai ta Imam Ali ya ce ba zai iya goge sunan Annabi ba, ya ce gwada mun wanne ne sunan. Bai san baki ba shi Annabi din wai. Ka lura? To kaga wanda aka Annabi Muhammad, wannan Annabi Musa, an dai shi magana ce an takaita ma tunda an ce magana ce bai iya ba. To Annabi Muhammad an ce wai rubutu ma sai da ya ce da Ali nuna mun wanne ne Muhammad din ana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ba jama'a. Ka gani ko? To shine abin da ake taɗi. Asalin annabiyin ummin da ake nufi shi bai je makarantar kowa ba, amma kuma ya fi kowa karatu, ya fi kowa sanin abin da aka zai, bai taba zuwa wani aji ba. Shine abin da ake nufi. To ya suka kaskantar da wannan ce ai bai yi karatu ba, jahili ne. To irin sa ne shi ma Annabi Musa ake kawo wata hikima ce ta daban da za a yi ake kawowa din. Hatta da a cikin Qur'an da Allah ya ga huwa afsahu minni lisana, ya fi ni sauƙin harshe, yalwar harshe misali. Sai ake kawo ta da cewa yana da magana, yana da nakalu. Wasu suka ce wai nakalu yake ko haka ne, abin nan shi ita ce ake kira da nakal ta kaulasa, shine inyina, haka ne ko? Sai wannan lugar mai mukama ce yake kawo ta. To shikenan bari mu wuce. Falaula ai fahalla idza kana sadiqan, inda gaske yake shi Annabi Musa, ulqiya alaihi aswiratun, aswiratun jam'u siwaran, yace ma yalbisu fil yadi, Wani abu ne da ake sawa a hannu na masu iko. Kamar yanzu a ce magaram ɗinsa shi ne ram wanda suke sa? Irin lambar nan nasa ko na janar daban, na laftanal janar da laftanal kanar da waye, duk dai a lallafta musu a nan ko? To shine Fir'auna ya ce shi ma me yasa ba mu ga nasa ba? A gani, ulqiya alaihi aswiratun min zahabin, a turo masa aswira na zahab wanda ake sa a hannu, ko za ka iya ɗauka hatta zobe. Kaga a jiki ana rubuta suna ko kowane imami zaka ji an ce tambarin zoben sa kaza. To shi ma annan Musa, inda gaske Allah ne ya turo shi, diyo masa wannan mana na same ni in daga ubangijin Musa. Ya aka yi magan shi, shi ma irin namu yake sa irin na kowa da kowa. Ah, kai jama'a, to shikenan. Yalbisu fil yadi min zahabin, na azurfa. Wa kana zalika min ala'imil muluki. Kaji ko? Alamomi ne na masu mulki. Kamar yanzu su sarakuna ai rawani ake musu, to mu ce kambe, yawa da kambe haka. Duk dai wani abu wanda an sa yana alamta iko, shine abin da shi wannan mutumin yake nufi cewa da a turo Musa nasa shi ma mana na zahabin, azulfa, na zinare, wal fidda, ko na azurfa. Aw jaa ma'ahul mala'ikatu muqtarinina, ko kuma in gaske ne da muga an haɗo shi da mala'iku mana suna masa gad. Muqtarinina, ka san jiya mun yi magana ɗan sanda musulmi ko in ya fahimci harka ya sanarwa da ƙarin ɗinsa ko saƙon Allah. To muqtarinina shine irin wanda za a raba duti, wannan ga abokin gwamanka, wannan ga abokin gwamanka, suna tare, ko kuma su yi rawan su haɗa irin yadda fada suke sarki, in wata matsala ta faru zai canza ko kaya ko su rufe. Mu ga inda da gaske ne mu gan shi dai da mala'iku su ne escort ɗinsa. Shi Fir'auna dan bai gani ne ko ai suna nan mala'ikun, amma shi Fir'auna tun da yanzu so ke ɗauki hankalin mutane, ai inda da gaske ne, inda Allah ne ya aiko shi, zai turo shi da wa'yanda za su kula da lafiyarsa. Abin da Fir'auna yake so ya ɗau hankalin mutane da shi kenan. Muqtadi na ayyakatarinu ba'dhum bi ba'd, sashi yana ɗamfara da shashi. Ka gani ko? Yashhaduna lahu annahu nabiyyun mursalun, su yi masa shaida cewa shi annabi ne aikakke, ma'ana aiko shi akai. An lura kamar mun zo ƙarshen ayar ko? To shikenan, bari mu yada zango. Ita magana za ka ji ta Aisha raro da gwanin daɗi. Target ɗin azalimai na farko ba ka je na fasa makon azaliman yanzu ko baka yanzu ba. To wannan shine insha Allah. Bari mu yada zango a nan, sai Allah ya kai mu satin gaba, tunda muna da wata magana a gaba za ya zama mun yi amfani da wannan dama. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad, Muhammad wa ali Muhammadin, wa ajil farajahum wa ahlik ada'ahum wa imamana Khamenei wa qa'idana Zakzaki wa ansur juyushul muslimin.